Ya taɓa yin auren nan, na taɓa yin auren nan. Yana da ɗa mai 12 to 13 years old, ni ma ina da ƴa.
Mijin aure nake nema mana, a'a.
A to yanzu kai ai duk wanda ya aure ka in dai namiji ne ya dai ayi luwaɗi ai. Ai kai namiji ne ya dai.
Sadiya Haruna ta shiga faɗan G-Fresh da Baby Nice. Aminu J Town sun yi bura uba da ɗan Daudu a TikTok. Labari da ɗumi-ɗuminsa shine a halin yanzu Sadiya Haruna ta shiga faɗan G-Fresh da kuma Baby Nice. A wani faifan live bidiyo da aka gudanar a TikTok, an ji hirarrakin da Sadiya Haruna take yi inda take bayyana cewa tana goyon bayan ita Baby Nice ɗin. Sannan kuma G-Fresh dama ba ɗan goyo ba ne. Halin da ake ciki da yanzu tsakanin G-Fresh da kuma Baby Nice, abubuwa sun yi tsamari domin har ta kai ga Baby Nice ta fito bainan nasi a TikTok ta tona wa G-Fresh asiri, sannan kuma ta ce ta rabu da shi har abada. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan yadda hirarrakin Sadiya Haruna ya kasance a TikTok. Sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
A watan tara, a 10 ga watan tara ba?
10 ga watan tara.
Eh, to bari in baki labarin wannan motar sai ki ci gaba, saboda na san zan manta ne. Duk abin da kika faɗa zan zo in gaya miki akasin haka. Misunderstanding daban, aure ya wuce wasa. To mun samu misunderstanding, mun samu misunderstanding which I'm not going to say it here, amma idan ya faɗa I will come and defend myself insha Allah.
Ku ci gaba da
From now on na daina shiru. Ɓacin rai yana faruwa tsakanin mata da miji. Yana da ɗa, ni ma ina da ƴa. At least ɗansa ma yanzu he's 12 to 13 years da nake miki magana.
Ni ya ce mun yana da yaro da zan riƙe mishi, sunan shi ko Khalid ne? Ya ce min
Kwarai kuwa, don Allah kar mu kira sunan 'ya'ya a maganan nan. Saboda kin san ni ina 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 tun na haihu na san darajar 'ya'ya.
Okay, sorry to say. Ya ce
A ɗan cire ɗansa a wannan batun.
‘ya'ya suna da rana.
Yes, a bar zancen ɗansa.
Yana da 8 years ne ko 9 years.
No, ƙarya ne, he's 12 to 13, kina ji? Kuma ni duk abin da zan faɗa in zan zo in yi defending ɗin kaina, in ban da evidence zan yi shiru, amma duk abin da kika ji zan yi defending ɗin kaina a nan yana da evidence. Kuma idan mutum ya kai shege ne ya zo ya karyata ni, ni kuma zan fitar da evidence ɗin. Zancen maganar mota, ya taɓa yin auren nan, na taɓa yin auren nan. Yana da ɗa mai 12 to 13 years old, ni ma ina da ƴa. Mun san zaman aure sai haƙuri ne. Misunderstanding ɗin da ya haɗa tsakanina ni da shi, I'm not going to say it here, saboda shi ma har yanzu bai zo ya faɗa ba. Sai zai shiga min mota zan tafi office ɗina, saboda duk wanda ya sani ya san I'm not jobless, ina da aikin yi na. Da zan fita in tafi aikin yi na, ni ba kwanci zan shiga mota na wai zai bi ni. Ta yaya zai bi ni? Nace dan Allah kar ka shiga mota ta. Da nace mishi dan Allah kar ya shiga mota ta, da zafin murya na yi, saboda a lokacin akwai issue a kasa. Buɗan bakin shi ya ce eh ba eh, buɗan bakin shi ya ce eh, ya ji in ba zai shiga mota na ba, amma duk in a'a eh ya ji in ba zai shiga mota na ba, motan da da kuɗin karuwanci aka siye ta. Na ce motan 14 to 15 million ɗin ne da kuɗin karuwanci, haka karuwanci yake rana. To idan an yi duniya don manzon Allah, idan shekara 100 za mu yi da kai muna zaman aure, to mota ta haramiyan ka ce, saboda ka jefe ni da kalman da in ban yafe maka ba sai Allah ya mana sakayya. To shine dalilin da ya sa
Gaskiya ya jefe ki da mummunan kalma a matsayin ki na matan shi.
Yes, wai motan da da kuɗin karuwanci aka siya. To motan da aka siya da kuɗin karuwanci, me ya kai ka siya? Me ya kai ka shiga? Ka je ka shiga ma ka mutu a ciki. To shine na haramta mishi mota ta daga lokacin. Mu je zuwa.
Ok, sai ya ce min sai kika fita tun daga nan ba ku kara haɗuwa ba sai bayan kwana 3, shi ma da kirkin ya kira ki shiru, ya kira waliyi, dama waliyin auren ma mijin yayarki ne waliyin auren. Ya kira shi.
Ƙarya ne.
Eh.
Waliyi na kanin ubana ne, mu je zuwa.
Ok. Ya ce min so ya kira shi ya mishi bayanin yadda abin ya faru, shi ma ya kira ki kawai duk wanda ya kira ki zai yi miki magana akan maganar sai ki blocking ɗin mutum. Duk wanda zai kira ki ya miki magana sai ki blocking ɗin shi. To sai daga baya ne.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Aminu J Town sun yi bura uba da wani ɗan daudu a TikTok. A halin da ake ciki yanzu, Aminu J Town ya sako wani ɗan daudu a gaba inda yake so ya shiryar da shi. A wani faifan live bidiyo da ɗan daudun yake gudanarwa, Aminu J Town ya shiga live bidiyon, sannan kuma Ya nemi akan su tattauna da mutumin, shi ɗan daudun kenan, amma kuma ɗan daudun sai ya ƙi yadda, ya dinga yi wa Aminu J Town rashin hankali da rashin kunya, wanda hakan ne ya jawo ɓaraka tsakaninsu ta ɓarke, wanda har yanzu dai ba a samu maslaha ba. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon, live bidiyon, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan, ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Ka ce ya kike, ka gani?
A'a, kai malam, haba. Tsaya ka ji.
Kaga, za ka iya cewa ya kike ko kuma ya akai, da arziki ka zo ko kuma da tsiya?
Da arziki na zo mana.
To barka.
Ni magana nake so in yi da kai na fahimta, ka tsaya kawai mu yi magana.
Ki tsaya ko kuma ka tsaya?
Kayi wani live an yi screen recording, na gani a yadda ka fito a reality yadda kake, na ji daɗin ganin ka.
Calm down, darling.
Ni kuma ban yi tunanin za ka dawo haka ba ya.
Calm down. Oh my God, oh my God, oh my God, darling. Oh, ba da ni ba.
Wannan gayan kutuma kura wannan gayan. Wannan gayan.
Oh my God, oh my God.
Wannan gayan kana ban dariya wallahi.
Kaga, kwastoma ne kai?
Kwastoman me?
La ilaha illallah. Wani sa mutane suke irin wannan abin ne? Bai kamata ba da ku.
Tsayaran Allah, wai idan kana tambaya kwastoma ne, kwastoma me?
Manyan mutane kuna mazaje da ku, ku ba za ku rinka, me yasa kuke irin wannan ne?
To kwastoman me? Kwastoman me kake nema? Za mu taya ka talla ne ai.
Gashi nan kana ganin diri iya diri, ka ce wani kwastoma me nake nema? Mijin aure nake nema mana. A'a.
A to yanzu kai ai duk wanda ya aure ka in dai namiji ne, ya dai ayi luwaɗi ai. Ai kai namiji ne, ya dai ka nemi mace. Amma namiji ya aure namiji kuma ai.
Okay, lesbian kenan kuke so ni kuma ne kenan. In nemi mace in yi lesbian kenan. Eh? Shine abin da kake so kenan, in nemi mace in yi lesbian.
A'a, lesbian ai mace da mace ne. Kai namiji ne, in namiji ya aure ka ai luwaɗi za a yi kenan.
A'a, shine mana. In je in nemi mace in yi lesbian. Abin da Allah ya haramta kenan kake so in je na yi ko?
Okay, wai nan kai mace ne?
Illallah wa ni'mal wakil, la ilaha illallah.
To amma farko ka fara rename sunan ka Sadiq fa ka rubuta Sadiq fa ka rubuta.
Yanzu ka dube ni ka ce min na je na nemi mace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mace fa kace in je na nema. Wannan sai na yi sallar dare yau. Allah na tuba, astaghfirullah azim. Allah na tuba Allah.
Okay, yanzu kai namiji mijin aure kake nema?
To kai me ka gani? Darling.
To Allah kawo na gari. Allah kawo na gari.
Amin summa amin. Na gode sosai.
Amma fa kana karar min da ruwan kai fa. Ka san na sha ganin yan iska amma ban taɓa ganin giredin ɗan iska irin ka ba.
Oh baby, come on darling. Come on darling. Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Amma kai mana kana jinin haila dan Allah, kana jinin haila duk wata?
To na ne auren kuma tukunna da zan yi jinin haila? Aure na ɗaya kuma ya mutu, ‘ya'yana biyu nan da ka gani.
Amma ka taɓa yin jinin haila tsakaninka da Allah?
Ka ga malam, ka ce min da arziki ka zo, kar a je ɓangaren kuma da bai kamata ba.
A ai tambaya ne, haba haba Sadiya.
Kada a je ɓangaren da bai kamata ba. Iyayen suna zaune lafiya, yanzu mu ja musu.
Sadiya. Okay, wai zagi ni da nake zagi da a biya ni, na daina ne yanzu ai.
Ah, to kuma tun da ka daina an shi kenan darling. Thank you.
A'a, ba darling ba. Kai. Ka ci lafiya gwasta, ni wallahi dariya kake bani wallahi. Ka san mugun nishaɗi kake sa ni?
Thank you darling. Ai haka nake so. Oh my God.
Ka san dalili? Allah ne da kanshi ya ce sai ya sa mutum 1000 a wuta kafin ya sa ɗaya aljanna. Allah in ba irin ku mu za a kai wuta.
Oh my God, darling. Oh, thank you. Thank you.
Sadiq, Allah ya shirya ka, na fece. Allah ya shirye ka.
Thank you. Bye bye. Darling. Bye bye. Have a nice day, darling. Next customer, next customer. Huh. Oh my God, oh my God. Next customer. Customer ya ɗaga min hannu. In ka san kai customer ne kai, ka ɗaga min hannu. Oh my God.
Yayi akan Baby Nice, yayi akan Sayyada. Na ce mishi ba na yi, sai ce to na biyu kina lesbian?
Kamar uba.
Kina lesbian? Sai na ce mishi bana lesbian. Yace saboda yawa shi ma akwai matsala fa, na samu matsala da tsohuwar matata akan lesbian shi ma.
Ni ma ina lesbian, ga lesbian ga shaye-shaye.
Kina ji na?
Kamar uba.
Sannan kuma Na uku ya ce min kina da bestie? A in kina da bestie zance ya lalace.
Magana, bari in gaya miki wani maganan ba zai yiwu ba ne. Wannan ya zama dole in gaya miki ne dan zan iya confronting in shi in gaya mishi saboda ya gaya min. Na ce wa'annan abubuwan da kake faɗa, na ce ba na yi shaye-shaye, na ce da ina shan shisha amma yanzu shi ma ba na sha. Ne ce min
To Real Maryam, ya haƙuri, bari in tambaye ki. Da ya ce miki ina shaye-shaye, ina lesbian ɗin, ke baki tambaye shi kafin ya aure ni ya rantse da Kur'ani ko bai rantse da Kur'ani ba, kuma me ya aikata a baya, sannan me matsalan zalmalulunsa baya tashiwa? Ke baki tambaye shi wannan question ba?
Na tambaye shi yau, ai za a zo gurin in kin bar ni a hankali za mu zo gurin.
Very good.
Shikenan sai na ce mishi da ina shan shisha amma yanzu bana sha. Yace yauwa. Yace ni da matata mun yi alkawari, ni da bestie, na kira bestie mun yi magana, na ce wa bestie, na ce kaga yanzu na auri Sayyada. Na ce kaga duk wani maganan bestie ba na son shi, wasu abubuwan dole sai kun rage tun da aure ne sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai bestie ya ce masa to shikenan ba damuwa. Ya ce min ranar da aka gama dinner aka
Kafin nan.